من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna nan a cikin tafsiri na Suratul Ahqaf wanda muka soma a jiya, wanda insha Allah a yau za mu tashi inda Allah maɗaukin sarki ya ce wa iza hushiran nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين.
To Allah ya ce wa iza hushiran nasu, idan aka tara mutane, wato kanu su waɗannan da ake bauta da gumaka ne ko wani abu na daban, to su waɗannan ɗin da ake bauta, in aka tara mutane, kanu sun kasance lahum ga masu bautarsu a ada a maƙiya, ai ma'ana su zama za su maƙiya gare su. Kuma wa kanu bi ibadatihim, sun kasance ga bautan masu bautarsu kafirina, wato suna kafirce musu, ai ma'ana suna musu a duk wani wanda aka bauta masa, sawa'an itatuwa ne ko duwatsu ne ko mutane ne ko aljannu ne ko mala'iku, to za su yi musu bautar da aka yi masu a ranar alkiyama, su yi watsi da bautar masu bauta, ba su yadda da wannan ba. Na.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين.
To Allah ya ce wa iza tutula alaihim, idan an karanta masu ayatuna, ayoyin mu alqur'ani, bayyinatin, waɗanda suke bayyanannu, ai ma'ana ba su buƙatar wani fassara. Idan an karanta su, alal ladina kafaru, waɗannan da suka kafirta za su faɗa lil haqq, ga gaskiya, ai ma'ana ga alqur'ani, lamma ja'ahum, lokacin da ya zo masu, haza sihirun, wannan sihiri ne, mubinin, wanda yake bayyananne. Ai ma'ana da duk aka karanta masu alqur'ani, waɗanda ba su yi imani da alqur'ani ba daga cikin Quraishu, daga cikin mutanen Makka, za su ce wannan sihiri ne, kuma sihiri wanda yake bayyane. Na.
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم.
To am yaqulun, koko suna cewa, suna faɗa, wato wannan am tana da ma'anar bal, babu shakka suna faɗa su Quraish suna cewa iftarahu, ai ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ƙaga alƙur'ani, ba Allah ya aiko masa da shi ba. To Allah ce kulka ce masu, a ƙaddarta in iftaraitu, in ni na ƙaga shi, bisa ga ƙaddarawa a ce ni na ƙaga alƙur'ani, to in Allah zai kama ni da azaba, cikin ku akwai mai kare ni daga azaban nan ta Allah? Shine fala tamlikuna li, Ba ku mallaka gare ni min Allah, daga Allah, ai daga azaba Allah, shay'an, wani abu. A kaddarta ni na kaga alqur'ani, to in ni kaga alqur'ani babu shakka Allah zai kama ni da wannan laifi, yayi min azaba. Cikin ku akwai mai kare ni daga azaban nan? Babu. To huwa alam, Allah shi an masani, bima tufiluna fihi, ga abin da kuke zubawa kuna faɗa game da alqur'ani. Allah masani ne ga duk abin da kuke faɗa game da alqur'ani. Kafa bihi, Allah ya isa ya zama shahidan, mai shaida, baini tsakani na bainakum, tsakaninku. Allah ya isa ya zama shi ashaidu ga cewa lalle shi aiko mai da alqur'ani dan yi maku gargaɗi da shi kuma yi maku albishir da shi. Wannan Allah shi ashe daga haka. Wa huwa al-ghafuru, Allah mai gafara ne ga wanda ya tuba. In kun tuba daga ƙaryata alqur'ani kuka yi imani da shi, Allah mai gafara ne. Arrahimu kuma mai jinƙai ne. Ga ya kuna cewa alqur'ani ba magana Allah ba, amma Allah bai kama ku ba nan take. Ashe ya nuna Allah maɗaukin sarki mai rahama ne. Sai duk ana saba masa, ana saba masa, amma bai kama waɗanda sun ka saba ba da azaba. Na'am.
قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين.
To kul, ka gaya masu, ka ce masu, ma kuntu bid'an, ban kasance abin mamaki ba, minar rusuli, daga manzanni. An yi manzanni da yawa, ba ni ne farkon manzo ba. Inda ni ne nice farkon manzanni wanda aka aiko, to da ya zama abin mamaki. Amma an yi manzanni da yawa ba iyaka. To shine kulka ce masu ma kuntu bid'a, ban zama abin mamaki ba, minar rusuli, daga manzanni. An yi manzanni da yawa gabani na, to a za ku karyata ni? Wa ma adari, ban san, ma yub'alu bi, abinda za a aikatawa da ni ba, wa bikum, ko kuma abinda za a yi maku. Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ban san abinda za a yi min ba a nan duniya. Shin ma'ana za a kashe ni kamar yadda aka kashe waɗansu annabawa, ko a'a za a raba ni da gari na Makka? Sannan ku ban san abin da za a yi da ku ba, shin za ku yi imani, ko a'a za a sauka muku da azaba kamar yadda an kai mu jama'an Nuhu ko Adawa ko Samudawa? Wannan shine abin da manzon Allah kani ba yana nihin a'a lahira bai san abin da za a yi da shi ba ko waɗanda sun kai imani. A'a, yanke ya san abin da Allah zai yi da shi lahira, domin Allah ya gafarta mai zunubai ne, kuma ya ambata mabiya na duk waɗanda sun kai imani za a shigar da su aljanna. Saboda haka wagga magana ce ta nan duniya, ba ta lahira ba. Manzon Allah ke cewa ban san abin da za a yi da ni ba, tunda an yi manzanni gabani na waɗanda waɗansu an ƙaryata su, an halaka al'ummominsu, waɗansu an sa sun bar garuruwansu, wasu kuma an kashe su. Shin ni ma haka za a yi da ni ko a'a? To shine ma'anar wa ma adari ma yuf'alu bi wala bikum. Game da wato abin nan alqur'ani, in attabi'u, ai ban bin wani abu, illa ma yuha ilai, sai abin da an ka aiko gare ni. Ba yiwa in kaga wani abu, duk abin da nika karantawa abin da Allah ya aiko ne garan. Wa ma ana, ban kasance ba, illa naziru, face mai gargaɗi nake, mubinun, mai bayyanannen gargaɗi na.
قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
To kulka ce masu, ara'aytum, ku bani labari, yaya halayyar ku za ta kasancewa, in kana, idan alqur'ani ya zama min indillahi, daga Allah yake, amma ku kuma wa kafartum bihi, ga ya kun kafirta da shi, wa shahida shahidun, aka samu mai shaida, Ya yi shaida min bani Isra'ila, daga bani Isra'ila, cewa littafin ga daga Allah yake. Malamai na tafsiri sun ce ana nihi Abdullahi ibn Salam. To wannan mai shaida daga bani Isra'ila ya shaida ala mislihi, ga kwatankacinsa, cewa babu shakka wannan alƙur'ani daga Allah yake. Fa'amana, kuma shi ya yi imani. Amma ku kuma wasu takabartun, kuka yi girman kai. Ashe ba ku zama azzalumai ba? Ai ma'ana idan yaya za ku kasancewa idan wannan alƙur'ani ya tabbata daga Allah yake, ku kuma kuka kafirta da littafin Allah, aka samu wanda daga cikin bani Isra'ila ya shaida cewa alƙur'ani ɗin daga Allah yake kuma ya yi imani, amma kuka ƙibin hanyar don ku yi imani, kuka yi girman kai, ashe wannan bai zama zalunci ba? In ya tabbata zalunci, inna Allah, lalle Allah, la yahdil qawma zalimin, Allah bai shirya da mutane waɗanda suke azzalumai. Ai ma'ana waɗanda suka kauce ma hanya, baya rahama gare su ranar alkiyama, domin sun ga gaskiya sun ki. Na.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإن لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم.
Ai ma'ana waɗansu daga cikin mushrikai sun kace su adda girma, inda alƙur'ani gaskiya na, to ba a cewa talakawa irin su Ammar, irin su Suhaibu, irin su Bilal, a ce sun riga karɓar musulunci. Inda alƙur'ani gaskiya na, waɗansu manyan kafir suka ce da mu an na farko waɗanda za mu zo mu karɓi shari'a. To tunda habba mu karɓa ba, waɗannan talaka su sun ka karɓa, to shi ke nuna cewa ba gaskiya na ba. To shine Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta sun ce lil ladina amanu, ga waɗanda suka yi imani, law kana, da shi imani da alqur'ani ya zama khairan alhairi, ma sabaquna ilaihi, da waɗannan talakawan ba su riga mu ba ga haka. Wa idza lam yahtadu bihi, idan ba su shirya da alqur'ani ba, fa sayaquluna, za su ce haza, wannan alqur'ani, ifkun, kiran ƙarya ne, kadimun, da dadda. In ma har ya zama ya ce to ai wannan abu ne wanda da yake da ɗaɗɗe na, wato ƙarya ce wanda take da ɗaɗɗa aka taho da ita.
ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين.
To a za su ƙaryata alƙur'ani alhali an yi littattafai gabanin sabka alƙur'ani, daga cikinsu akwai attaura, kuma sun san akwai ma'abuta Ahlul kitabi, sun san da su. Shine Allah ya ce wa min qablihi, gabanin sabka alqur'ani akwai kitabu Musa, littafin Musa, ita ce shine at-taura. Littafin at-taura imaman, jagora ne, wa rahmatan, rahama ne ga waɗanda sun kai imani da shi. Ma'ana an sabkar da littafin at-taura, duk waɗanda suka yi imani da shi suna cikin rahama. Wa hadha, shi ko wannan alqur'ani, kitabun, littafi ne, musaddiqun, wanda ya gaskata littafai da sun ka gabata, bai karyata abubuwan da waɗancan littafai suka zo da su ba. Kuma wannan littafi an sabkar da shi lisanan Arabiya, da harshen Larabci. Liyanzira allazina zalamu, dan ya gargaɗi ga waɗannan da sun kai zalunci, su ne mushrikai. Wa bushra, kuma shi alqur'ani albishir na lil muhsinin, ga waɗanda sun ka kyauta da aiki, su ne masu imani. Na.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما كانوا يعملون.
To aka taho aka yabi waɗanda suka yi imani. Allah ya ce innal ladina qalu, lalle waɗannan da suka ce rabbuna Allah, Wanda Ubangiji mu shine Allah, abin bautan mu shine Allah. Sun mastaqamu, sannan suka daidaita akan yi ma Allah da'a. Waɗannan idan lokacin mutuwarsu ta zo, fala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu ga abin da za su fuskanta, wala hum yahzanuna, ba su zama masu bakin ciki ba. Ai ma'ana ba su bakin ciki, ba su jin tsoron abin da a gabansu na alkiyama, ba su jin bakin ciki da abin da za su bari baya, ko ba su jin tsoron abin da za su bari baya, ba su bakin cikin abin da za su riska. Na ula'ika, waɗancan, ashabul janna, su ne 'yan aljanna, khalidina fiha, waɗanda aka ƙaddarta ma dawwama ciki, in sun shiga za su dawwama. Jaza'an, sakamako ne, bima kanu ya'maluna, ga abin da ya zama suna aikatawa.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين.
To anan za a siyaƙi tsari na ayoyi ɓangare biyu. Ɓangare guda, wato ɗa wanda yake na ƙwarai, wanda kuma ya bi hanya wanda a ta gari, ya kasance mai ɗa'a ga iyayensa, mai biyayya gare su a koyaushe, kuma yana gode ma ni'imar Allah da ya masa akan ya yi imani, yana ɗa'a ga iyaye, kuma yana roƙon Allah ya ɗore, ya sa shi ya ɗore akan aiki na ƙwarai. To shine ana Allah ya ce wasainal insan, mun yi mutum wasiya bi walidaihi, da iyayensa, ihsana, ya kyautata masu, ko ga wata ƙira'a husna, ya kyautata gare su. Ai ma'ana Allah maɗaukin sarki ya umarci ɗa ya kasance mai kyautatawa ga iyaye nai. Aka ba shi misali dangane da uwa, aka ce hamalatu ummuhu, mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa kurhan, bisa ga wahala ƙwarai, tsawon wata 9. Wa wada'atu, kuma ta haihe shi kurha, da wahala. Wa hamluhu, cikinsa, wa fisaluhu, da yaye nai, 30 shahara, wata 30. To can an ce ga wata aya an ce wa fisaluhu fi amain, yaye ne a cikin shekara 2. To nan kuma an ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, da cikin da yayan aka ce wata 30. To da wannan malamai suka ce to cikin wata 30 idan aka cire wata 24 shi ke nuna aƙallul hamli, ana samun ciki yayi wata 6 a haihe shi. In kuma an wata 9 an ka yi, to a sha da shi nono sauran watanni. Amma dai an tabbatar da cewa aƙallul hamli, mai ƙanƙanta ciki, to wata 6. To shine Allah ya ce wa hamluhu, cikin sa, wa fisaluhu, da yaye nai, 30 shahara, wata 30. Zuwa abubuwan da abin ga. Hatta iza balaga, idan ya zama ɗa ne na ƙwarai har ya cimma ashuddahu, matuƙar ƙarfi, kammala ƙarfinsa da hankalinsa da fahimtarsa, wanda waɗansu malamai suka ce kai shekara 30, waɗansu suka ce 33. To sannan wa balaga 40 sana, ya cimma shekaru 40, su aka kammala. Wanda ya kai shekaru 40 to hankali ya zo masa, in bai yi hankali ba kuma ba shi yana da wuya. Kuma in bai ba ayyuka waɗanda suke ba na ƙwarai ba kuma da wuya shi bari. To shine wa balaga 40 sana.
Ƙala, wato zai ce, Rabbi, ya Ubangiji, auzi'ini, ka cusa min a cikin zuciyata, an ashkura, in gode ma ni'imataka, ni'imarka, Allah ci wannan an amta biya da kai ni'ima alayya gare ni, wa ala walidayya, kuma kai ni'ima ga iyayena. Ni'ima wace yake nuhi? Ni'imar kaɗaita Allah. Ai ma'ana Allah ka cusa min in gode ni'ima da kai min ta kaɗaita ka da bauta, kuma in gode ma ni'imar da kai ga iyayena na zaman su musulmi. Sannan wa a'amara salihan, kuma Allah ka cusa min in zama mai aiki salihan wanda an na ƙwarai, tarlahu, wanda kake yarda da shi. Wa aslihi li, sannan Allah ka kyautata ka inganta min fi zuriyati, ga zuriyata. Yana roƙon Allah ‘ya'yanai su ma su zama na ƙwarai. Inni tubtu ilaika, ya Allah na tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, kuma ina cikin waɗanda suka miƙa wuya. Wannan shi a misali ga ɗa na ƙwarai da Allah maɗaukin sarki ya ce mu ma mutum wasiya da iyaye nai ya kyautata masu. Aka faɗi wahalar da uwa ta yi da shi, ta ɗaukar ciki da haihuwa da shayarwa da ta yi. To aka ce to in ya zama na ƙwarai, in ya cimma shekaru abin nan 30 su a shudda ko 33, daga na har zuwa 40, to zai roƙi Allah da ya cusa mai godiyan ni'ima ta zamansa musulmi da kuma zaman iyayensa musulmi, da kuma roƙon Allah ya ɗora shi akan hanya wadda a ta ƙwarai, wadda Allah ke yarda da ita. Kuma zai yi roƙon zuriya ta yi Allah Maɗaukakin sarki ya kyautatar da su, su ma su zama akan musulunci, kuma ya zama shi mai tuba ne kuma mai miƙa wuya ne. Da wannan ne waɗansu malamai suka ce in mutum shekara 40 kaga bai dawo ma hanya ba, abu ne mai wuya ya dawo ma hanya, domin ya ce inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. To wannan shi ya abin da ake so. Amma wanda yake ya kai 40, kila ha 50, ya zama hayo ya saki hanya, bai ba abubuwa waɗanda ba na daidai ba, to galibi abu ne mai wuya ya dawo ma hanya. Na.
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
To Allah ya ce ula'ika, ai masu faɗa irin wannan ɗa wanda yake ya yi bi wannan wasiya ta Allah, ya kyautata ga iyaye, ya yi imani, ya gode ma ni'imar Allah da Allah ya yi gare shi da iyaye na yi, ya roƙi Allah ya kyautata zuriyarsa. Waɗannan su ne allazina, waɗannan na taƙabbalu, da muke karɓa anhum gare su, a hasana, mafi kyawun ma amilu, abinda sun ka aikata, wa na tajawazu, kuma za mu yahi an sayyi'atim, ga ayyukansu waɗanda suke marasa kyawu, fi ashabil janna, waɗannan suna cikin 'yan aljanna. Wa da sidiq, alƙawari na gaskiya, allazi wannan kanu da suka kasance yu aduna, an yi masu alƙawari da shi, domin Allah ya yi alƙawarin cewa wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannat, Allah ya yi mu'minai maza da mu'minai mata alƙawarin aljanna. To wannan aya akwai malaman tafsiri da suka fassara ta, suka jingina ta cewa ana nihin sayyidina Abubakar. To amma magana tana da rauni. Abinda dai ake nihi, kowane ɗa wanda an na ƙwarai wanda ya irin wannan abu da aka ambata shi aka nihi, domin a tabbacin wannan sura makiya ce. To ambatar abubuwa daban-daban a jingina ga Abubakar kamar cewa ya musulunta, iyaye ne sun musulunta, alhali mahaifinsa bai musulunta ba sai da aka yi fitahu Makkata. To aka ce wannan zance ne mai rauni na.
والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمن إن وعد الله حق فيقول
Kuma wannan shi an misalin ɗa wanda yake ba na kirki ba. La'alla ma uwaye ne ga su musulmi na, suna nuna mai hanya ta ya miƙa wuya ya kuma ma hanyar Allah, amma yana fanɗarewa. To Allah ya ce wallazi qala liwalidayhi, to shi kuma wannan da ya ce ma iyaye nai uffin lakuma, wato tir, ko kuma wato kalima uff, an ce ita mai kankantar kalima wadda an maimuni wadda za a faɗa. To ai ma'ana dai ya faɗa masu kalima wadda an mara kyau, shi mana uffin lakuma, wato kamar ya ƙosa ga abin da suka yi, ya koce masu tir ko ya faɗi wata magana mara kyau game da su. Yana ce masu a ta idani ni kuna yi min alƙawari an ukhraji, cewa ana hitar da ni daga kabari in na mutu, cewa za a tashe ni. Yana ce ma iyayen wa qahalatil qurun, alhali al'ummomi sun shuɗe min qabli, gabani na, na ga mutu al'ummomi da yawa an yi sun mutu, ban ga sun tashi ba. Wahu masu iyayen suna ce ma ɗan yastagisani Allah, suna roƙon taimakon Allah da ya dawo ga hanya shi ɗan. Suna ce masa in baka dawo ga hanya kai imani da tashin alkiyama ba, wailak, kai tonka aika halaka. Suna ce wailak, aika halaka, amin, kai imani akwai tashin alkiyama, ka yadda akwai shi. Inna wa'adallah, suna cewa alƙawarin Allah da tashin alkiyama haƙƙun gaskiya ne. Shi kuma fa ya kulu, yana ce masu ma haza, wannan magana taku ta cewa in an mutu ana tashi ba ta kasance ba illa asatirul awwali, face tatsuniya ta gatana ta mutanen farko. Ai kuna rera abubuwan da mutane ke ambata waɗanda yake ana ta waɗin za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, amma abin bai tabbata ba. Na.
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
To irin wannan ɗa da ire-irensa wanda ya aiki irin nashi, ula'ika, waɗancan su ne alladhina haqqa alaihimul qawl, wanda zancen azaba ya wajaba a kansu da cewa su ‘yan wuta suke. Fi umami, a cikin al'ummomi, qad khalat, da sun ka shuɗe, min qablihim, gabaninsu. Ai ma'ana akwai al'ummomi da sun ka wuce waɗanda ba su yadda akwai tashin alkiyama ba, daban-daban, kuma ‘yan wuta ne. To irin wannan ɗan da ire-irensa wato suna cikin waɗanda zancen azaba ya wajaba gare su cewa ‘yan wuta ne, da su da al'ummomi da sun ka gabata. To shine ma'ana haqqa alaihimul qawl, zancen azaba ya wajaba akan su, fi umamin, a cikin al'ummomi, qad khalat, da suka shuɗe, min qablihim, gabanin su, min aljinni, na aljanu, wal insi, da mutane. Wannan ya nuna aljanu suna shiga wuta kenan, tunda Allah ya ce la'amal anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Kenan ana azabtar da aljannu da wuta, kamar yadda kuma mutane ke shiga aljanna, su ma za su shiga aljanna. To shine nan qad khala min qablihim min aljinn wal insi innahum, cewa su kanu khasirin, sun yi hasarar kawunan su. Duk wanda ya zama makoma ta wuta ya yi hasarar kansa, ya yi hasarar komi wanda aka buƙata da abin da an kai mai tattali aljanna da ya yi imani, ya yi hasarar wannan. Na.
ولكل درجات مما عملوا وليوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
To wali kullin, ga kowane ɓangare, da waɗancan da suka yi imani da waɗanda ba su yi imani ba, kowannensu suna da darajatun, matsayi matsayi, waɗanga matsayi na aljanna, waɗanga ko matsayi na wuta. Ai ma'ana kowa yana da nashi mataki. Mimma amilu, na daga abin da sun ka aikata. Waliyafiyahum, don Allah ya saka masu da sakamakon a amalahum, ayyukansu, wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba. Na.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها.
Ka ambata masu wa yawma yu'ralu, ranar da za a gitta allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, alan nari, akan wuta, wato a kware ta ga ta su ganta. To sai a ce masu abinda yasa za a sa ku cikin wannan wuta domin azhabtum, kun tafiyar da ɗayyibatikum, duk jin daɗinku, ai kun shagaltu da abubuwa na jin daɗi, fi hayatikum duniya, ga rayuwarku ta duniya, wastamta'tum biha, kun ji daɗi da ita. Fal yawma, a yau, tujzauna, ana saka muku da azabar huni, azabar wulaƙanci. Za a yi muku wannan azaba ta wulaƙanci bima kuntum, a dalilin abin da kun ka kasance tastakbiruna, kuna girman kai, fil Allah, a cikin ƙasa, bi ghairi haq, ba da gaskiya ba, wa bima kuntum, kuma da dalilin abin da kun ka kasance tabsuqun, kuna fasici, ai kuna hita daga yi ma Allah da'a. Wannan aya babu shakka an sabkar da ita ga kafirai, amma Sayyidina Umar da yawa yakan bar abubuwa na jin daɗi don yana gudun cewa wannan aya ta jirra bi zailiha, ai tana jan wutsiyar ta har zuwa ga masu imani, gwargwadon irin shagaltuwar da kai da duniya, ko da mai imani kake, in ka shiga aljanna, gwargwadon rabuwarka ga samun ni'ima ta aljanna. To shi da yawa yakan bar abubuwa na jin daɗi, yana karanta wagga aya, asabtum ɗayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, don wato yana cewa ko da yake kafirai ta sauka, amma tana jan wutsiyar ta zuwa ga masu imani. Ai ma'ana gwargwadon shagaltuwarka da duniya da jin daɗinta, ko da ka shiga aljanna, to gwargwadon abin da za ka samu naƙasu kenan ga kanka. Na.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
To sai aka dawo ga abin da ya shahi risala, manzanci, ga kissa kuma ta Adawa tare da annabinsu Hudu alaihi salam da abin da ya gudana tsakaninsu. Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, waskur, ka ambata mu jama'arka, akha Adin, dan uwan Adawa, wato ga nasaba cikinsu yake, amma ga addini su kafirai ne, shi ko mai imani na. Saboda haka ga nasaba yake dan uwansu. To ka ambata masu akha Adin, dan uwan Adawa, shine Hudun alaihi salam. Iz anzara, lokacin da ya yi gargaɗi ga ƙaumahu, jama'arsa, bil ahqab, inda aka ce ma ahqab. Malamai suna da fassara ahqab, waɗansu suka ce wani rafina a can ƙasar Yaman, waɗansu suka ce a'a, wani wuri ne mai tsaunin rairai. To in an ɗauke shi ahqab cewa rafina, sai zama sunan wurin a haka, amma in aka ɗauki cewa rairai na, to ya zama jam'u hiqafin, wato jam'i na tudun rairai mai tsauni ƙwarai. To ala kulli halin dai mahalli na a nan ƙasar Yaman, sawa'an an ɗauke shi rafi ne ko kuma an ɗauke shi tsauni na rairai, a nan suke zaune, kuma nan Allah ya aiko shi zuwa gare su, wato nan a cikin ƙasar Yaman. Allah ya ce wa ƙarƙalatin nuzur, manzanni sun shuɗe, min bai ne dai, gabanin zowa Hudu, wa min khalfi, da bayansa. Ai ma'ana Allah ya aiko manzanni da yawa kamin a aiko Hudu, Allah ya aiko manzanni. Haka bayan wucewa ta kuma Allah ya aiko manzanni. Saboda haka nan ana ishara, manzon Allah ana gaya mai cewa Allah ya aiko manzanni daban-daban kafin annabi Hudu alaihi salam da kuma bayan wucewarsa. To abin da ya jama'a sa gargaɗi shi Hudu ya ce masa, Allah ta abudu, kada ku bauta ma kowa illallah, sai Allah. Inni akhafu alaikum, ina jin tsoron in kun bauta ma wani Allah, ina ji muku tsoron azaba yawmin, azaba yini, azim, Yini na wanda yake babba shine yini na ranar alkiyama. Na.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
To ga jawabin da sun kamayar da ya kira su zuwa ga cewa su bauta ma Allah shi kadai. Ƙalu, sai suka ce, aji ita na, yanzu ka zo muna, lita'afikana, don ka juyar da mu, an alihatina, daga barin bautar gumakanmu da muka bauta, kana son ka waɗanga abubuwa da muka bauta ka hana mu bautarsu. To cewar da kai an akwai azaba, a cewar da kai akwai azaba, fa'atina, ka zo muna, bima ta idona, da abin da kaka yi mana alkawari da shi na azaba, cewa in mun bauta ma wani Allah za a azabtar da mu, to ka zo mana da azaba. In kunta min as-sadiqina, in ka zama cikin masu gaskiya cewa azaba za ta zo muna in ba mu yi imani ba, to a zo muna da ita. Na.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
To ƙala, sai Hudu ya ce, sabkar da azaba ba a hannuna abin yake ba. Innamal ilmu, ilimi na lokacin da za a sabkar da azaba in ba ku yi imani ba, inda Allah, a wurin Allah yake, shi ya san lokacin da azaba za ta zo. Amma ni abin da aiki na in sadan maku da saƙo, kuma na sadan maku. Wa uballigukum, ina sadan maku da ma ursilta, abin da aka aiko ni bihi, da shi, ai mana ina sadan maku da saƙo da an ka aiko ni da shi zuwa gare ku. Walakin ni, sai dai ni, arakum, ina ganin ku, qauman tajhalu, mutane kuke waɗanda suke sun jahilci al'amarin Allah, shi yasa kuke nema a gaggauta muku da azaba. Na.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
To ana haka da Allah ya ƙaddari azabar ta sauka gare su, to shine sai aka hadari ya kama, yakan kama. Allah ce falan mara au, da sun kaga azabat arilan, ga ya girgije na wanda ya gitta a cikin wato sararin sama, mustaqbila, ya huskanto audiyatihim, wato mazaunin su, ai rafin su, suka ga hadari ya kan kama kuma ya taso ma wato wuraren su, ba su ɗauki azaba ce ba. Ƙalu, sai suka ce, haza aridu, wato wannan girgije na mu irin na mai mana ruwa, ai ma'ana hadari na wanda an ka saba da shi wanda za mu samu ruwa. Allah ya ce masu bal'a wa masta'jaltum bi, abin nan da kun ka nemi a gaggauta muku na azaba, rihun, iska ne, fiya, cikin iskan na, azabun alimu, akwai azaba mai raɗaɗi. Wa kalimar rih galibi in ta zo cikin Alƙur'ani da ifradi, to tana zuwa akan abin da ya shahi azaba, amma in aka same shi da jam'i, riya, to shi yasa ya zama shi iska na rahama. Shi yasa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadari ya taso, yaka ce, Allahumma ij'alha riyahan la rihan, Allah ka sanya shi wato iska na rahama ba iska na azaba ba. Aisha ta ce in hadari ya kama wani, manzon Allah ya shiga ya hita, ya shiga ya hita, huskarsa ta canza. Har ta tambaye shi, na ga in hadari ya kama wanda ke a rahama na, amma sai in ga huskarka ta canza, ka shiga ka hita, ka shiga ka hita. Ya ce to ai me zai hana haka? Waɗansu al'ummomi sun ga hadari sun ka ce haza arilun mumtiruna, amma Allah ya saka masu da azaba nan. Ya ce to irin wannan nake jin tsoro. To shine abin nan arilun mumtiruna bal huwa masta'jaltum, abin da kun ka nemi a gaggauta muku bihi da shi, rihun, iska ne, fiya, cikin iskan nan akwai azabun alimun, azaba mai radadi. Na'am.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
To wannan iskan tudammiru, tana darkakewa, tana halaka kulla shay'in, komi da komi da tabbi gare shi, Bi amri rabbiha, wato da irada ainihin Allah, ko mina na tabbi wanda Allah ya nihi a halaka sai ta halaka shi. An ce iskan ya halaka wato mazajensu da matansu, hatta da 'ya'yansu da dukiyoyinsu, duk an ka tattara su, an ka yi sama da su, sannan an ka ajiye ƙasa, an ka tarwatsa su, an ka yayyaga su. Allah ya ce fa asbahu, sun ka kasance la tara ko la yura, duk an karanta shi haka, la tara ba ka gani illa masakinahum, sai wuraren zaman su, ko la yura ba a gani illa masakinahum, sai gidajensu, ai alamomi kawai. Wasu malamai sun ce a'a, rairayin na in aka ɗauka cewa a haƙa tsauni na rairai shi ya jicce da su, sun ka zauna tsawon kwana 7 ana jin nishin su ƙarƙashin rairan, sannan sun ka mutu. Sannan an ka koma an ka kware su, iska ya taso ya kwashe jijikunkunan su an ka jefa a cikin teku. To shine ba ka ganin komi illa wuraren zaman su. Kazalika, kamar yadda muka yi masu wannan sakayya, na jazil qaumar mujrimina, muke saka mutane duk waɗanda sun ka fanɗare su ma waɗannan Quraish waɗanda suka kangare, yadda an ka kama waɗancan to haka su ma za mu kama su.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
To Allah maɗaukin sarki ya ce wato walaƙar makkannahum, haƙiƙa su adawa ɗinnan da aka halaka mun ba su fi ma in makkannakum, abin da ban ba ku ba, ai ma'ana mun ba su dukiya da ƙarhi da duk wani abu wanda ku Quraishi ba ku da shi, shine mun ba su ƙarhi da komi wanda ku ba ku da shi. Shi amma na wala makkannahu, mun ba su dama da ƙarhi da dukiya fi ma in makkannakum, abin da ban ba ku ba fihi a cikinsa. Wa ja'alna lahum, mun ka sanya musu sam'an ji wa absaran da gani wa ab'ida da zukata duk. Kuma a gana anhum sam'uhum, amma jinsu, wala absaruhum ko ganin su, wala abidatum ko zukatansu, kuma a gana anhum ba su iya tunkuɗe wani abu ba min shay'in na wani abu gare su lokacin da azaba Allah ta sabka. Iskanu, domin sun kasance ya jahaduna suna musu bi ayatin lahi da ayoyin Allah. A dalilin haka wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una, abinda suke izgili da shi ya zama ya sabka gare su na azaba.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
To Allah da ya ce wala qad ahlakana, haqiqa ma halaka ma haulakum, abinda a gehen ku min alqura na alqaryu kamar Samudawa da su Adawa da mutanen Lutu. Wa sarrafna alayati, mun kwankoma hujjoji daban-daban an bayyana su gare ku, la'allahum yarji'una, ko kuma sarrafna alayati, wato mun kwankoma ayoyi waɗanda suke bayyanannu don a gane a dawo ma hanya, la'allahum yarji'una, ko za su komo ma hanya, amma ba su dawo ba. Na'am.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. صدق الله العظيم.
To Allah maɗaukin sarki ya ce wato falaula mihana nasarahumul ladina takhazu min dunillah, waɗannan da suka riko wani Allah suna bautar wani Allah qurbanan don su kusanta su ga Allah aliha na gumaka, Me hana waɗannan gumakan waɗanda suke bauta suna cewa za su kusantar da su ga Allah, me hana su taimake su lokacin da azaba ta sauka? Ballalu, a'a, sun ɓace, anhum, gare su, lokacin da azaba ta sauka ba su ganin su. Wa zalika, wancan bautar da suka yi na gumaka suna cewa a kusan gumakan su kusantar da su ga Allah, ibkuhum, shine kiran ƙaryarsu, wa ma kanu yaftarun, da abin da ya zama suna ƙagawa. Alhamdulillah, da yake yau 20 ga wata, an ɗauki kashi biyu cikin uku na wannan wata na Ramadan. Ya tabbata ga sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan 10 na ƙarshe na Ramadan sun kama, to yana ƙoƙari ga ibada fiye da inda aka hito. A wata riwaya an nuna cewa idan 10 na ƙarshe suka kama na Ramadan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗawa firashin, yana naɗe shinhiɗarsa. Wannan ishara ce ga cewa bai kwana waɗannan dararen. Sannan aka ce wa shadda mi'zarahu, yana ɗamra gyabtonsa. Wasu malamai suka ce ai zage damtse ne ga ibada, wasu suka ce a ishara ne ga cewa tsawon waɗannan kwanuka bai saduwa da iyalinsa. Wa ai ƙaza ahala, kuma yana farkar da iyalinsa don su yi ibada. Abin da ke ƙarfafa cewa bai saduwa da iyali, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam galibi 10 na ƙarshe na Ramadan itikafi ya kai. To mai itikafi ko bai saduwa da mace ko da dare ko da rana, domin Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, kada ku sadu da mata alhali kuna masu itikafi a cikin masallatai. To wannan shike nuna wato ibada ta ƙarshen wata sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sunna ce ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana buƙatar a ƙara ibada cikin waɗannan kwanuka. In ma mutum ya samu iko, wanda Allah ba ikon shiga itikafi ya shiga, domin tarewa ne a masallaci da sadaukar da rayuwa a wajen bautar Allah, ba abin da aka yi illa sallah, karatun Alƙur'ani da zikiri. Nau'ina na yaya kai daga rayuwar duniya, ya zama mutum ya yaya kansa, babu wata harka ta duniya wanda ya kai illa abin da ya shahi bautar Allah. Wannan shi amana itikafi, ai ma'ana lizimtar masallaci domin bautar Allah ta hanyar sallah, karatun Alƙur'ani da kuma zikiri. Yana da kyau duk wanda zai shiga itikafi ya ƙara bincikar dokokin itikafi, don da yawa mutane waɗansu suna shiga itikafi ba tare da sun san me an dokokinsa ba. Mai itikafi, kamar yadda aka sani, kamar yadda an ce, shine tarewa a masallaci don yin waɗanda ayyuka na ibada. Ba a harkoki na duniya, kila ko ka zo da rediyo ka ce bari ka saurari labarai, ko ka kwashi jaridu ka ce su za ka karatu. Akwai hatta da littattafan ilimi, malamai sun ce ba daga cikin abin da ya kamata mai itikafi ya shigaltu da su, ai ma'ana nazari na littattafan ilimi na addini. Abin da an ka sani sallah, karatun Ƙur'ani, zikirori. Amma in larura ta kama baka da mai kawo ma abinci, kana hita ka samu abinci, ko inda kake itikafi ba wurin kewayawa, kana hita zuwa ka kewaya bauli ko bayan gida. To waɗannan su ne abin da malamai suka ambata wanda an ka ba da dama ga mai itikafi. Amma ko da jana'iza ta, in ba masallaci an haka wata, ba ka hita zuwa jana'iza, ba ka zuwa gaida marar lahiya. Duk mai itikafi bai yin waɗannan. To saboda haka yana da kyau don a kula. In kuma a gida kake, waɗannan darare a ƙara sallah, ko da an yi tarawihi kana iya tashi cikin dare ka yi nafiloli waɗanda kaka iya yi. In ka yi shafa'i da wutiri, ka yi wutirinka a masallaci tare da liman, da dare za ka waɗansu nafiloli, kana da halayya biyu. Ta ɗaya shine in ka tashi kamin ka ci gaba da nafilolinka, ka yi sallar nafila raka'a ɗaya, ka haɗa da waccan ta wutiri, ka ruhe shi, sai ka ci gaba da yi biyu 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 biyu. Ƙarshe sai ka yi wani wutiri sabo don wancan ka aje shi. Ko kuma wannan wutiri da ka yi da lima a masallaci, ka ba abinka yana nan, amma in ka tashi ka yi raka'a biyu nafila, raka'a biyu biyu, raka'a biyu biyu, Wutirinka na nan. Wannan kuma kowane iri mutum ya yi daidai na. A cikin waɗannan kwanuka 10 adda Lailatul Qadari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga gajarcin rayukan al'ummarsa. Mun karanta kisa Annabi Nuhu alaihi salam cewa ya zauna cikin al'ummarsa shekara 950 yana kira zuwa ga Allah. Ashe kun ga al'umma ce akwai mai shekara 1000 ko sama da 1000. To amma mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mu utaraku manaya ummati ma baina 60 ila 70, fagen mutuwa al'umma ta 60 zuwa 70, kaɗan ke ƙetare wannan. To a mai shekara 60 ko 70 zai riski aikin wanda ya shekara 1000? Kun ga baya iyawa. Amma Allah mai rahama sai ya ba da Lailatul Qadari. Wannan bisa ga ra'ayin da ke cewa Lailatul Qadar wannan al'umma adda ita. Akwai wanda suka ce Lailatul Qadar haka al'ummomi, amma dai mahi rinjaye wannan al'umma an ka ba Lailatul Qadari. To Allah ya ce Lailatul Qadar khairu min alf shahr, wanda wannan watan in kai ibada cikinsa yana daidai da wata 1000. Wata 1000 ɗin nan malamai sun lissafa shekaru 83 na da 'yan kwanuka. Saboda haka in ka samu bauta Allah a cikin daren Lailatul Qadari kamar ka bauta ma Allah cikin shekaru 83. To kaga kila in ka samu Lailatul Qadari 10, kaga kamar ka samu shekara 1000 annan kana bauta Allah. To wannan rahama Allah ce ga wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in aka tashi da dare sai a ci gaba da nafiloli, karatun Alkur'ani. Muna nasiha ga waɗanda ka tahajjud, ana mai da abin kamar gasayya, a buɗe balan na abin nan mai take suna a masallatai an fulfaya har kamar masallaci kaza ya ke da kaza, ba a haka nan. Ku yi gwargwadon da jama'a kuka ji waɗanda kuke jagoranci, ba wai a buɗe ko ina da ina har ƙila wani mamayi gida shi a rikita shi. Don al'adar karatun Alkur'ani in ana yi kana ji, to kai naka ma zai samu tangarɗa. Saboda haka don Allah a ji tsoron Allah, ibada don Allah aka yi ta, kuma Allah aka yi ma ita, kuma ya sani duk inda ka yi ta, kuma shine mai ba da ladarta. Amma a ce an mai da masallatai wuraren gasayya, to bai dace ba. A du'a'i da Aisha, yarda Allah tabbata a gare ta, ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan ni san wannan dare Lailatul Qadari na, ya manzon Allah, me ya kamata in yi na du'a'i? Yace ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Akwai riwaya da anka zo Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan du'a'i yana da cikin du'a'i wanda ya kamata mutum ya lizimta a cikin darare, waɗannan darare. Na ga Allama Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ga tafsirin Suratul Qadar ya ƙara ƙarfafa bayani a kansa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, da dai sauran addu'o'i. Amma wannan shi abin da manzon Allah ya karantar da Aisha, yarda Allah tabbata a gare ta. Saboda haka yana da kyau a mu ƙoƙari ga ibada sauran waɗannan kwanuka da sun ka rage, kuma a tsalkake zuciya, ya zama Allah aka nuhi da bautan nan. Ba laifi ka roƙi abubuwa da sun ka shahi rayuwar duniya, abinda an buƙatocinka, musamman daren Lailatul Qadr, dare da aka kaddarta arzuka kamar yadda muka karanta a cikin Suratul Dukhan, fiha yufraqu kullu amrin hakimin. Saboda haka ba laifi a ka roƙi duniyarka don ta zama matsani ga samun lahira, amma dai ya zama lahira ita an ma'auni gare ka, ita an babban al'amari. Amma kuma Alqur'ani ya zo da rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Babu laifi don ka roƙi duniya ka kuma ka roƙi lahira ka, amma lahira ita a mahi zama mahi muhimmanci. To insha Allah muna roƙon Allah maɗaukin sarki da ya gafarta mana kuma ya karɓi ibadodin da za a yi a cikin waɗannan kwanuka da suka rage. Sai mu taƙaita nan insha Allah.